العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. Ci gaba da tafsirinmu na aya ta 141 suratul Nisa'i, inda Allah subhanahu wataala yake nuna mana irin talawunin munafukai da irin sifofinsu. Mun ji a darasin da ya gabata yadda aƙidar su shine jujjuyawa. Yau su ce suna tare da musulmi in sun ga musulmi sun yi nasara, gobe su ce suna tare da kafirai in sun ga kafirai sun yi nasara. Walakin alquran alkarim yuwaddih bi ibaratin wahida masir haula'i wa nihayatihim sauda. Allah subhanahu wataala yana faɗi da kalma ɗaya makomar wa'annan mutanen munafukai wanda yake mummuna, wa yubayyinu, yana bayyanawa annahum la mahala sayulaquna zalika al-yawm, cewa lallai su ba makawa za su samu, za su haɗu da wannan ranar, allazi takshifu fihi al-hujub, wanda a wannan ranar ne za a yaye shamakai, hijabai, an jara'imihim, daga dukkan miyagun ayyukansu, wa yarfa'un niqab an wujuhihim al-kariha, a cire niqabi, wannan abin da ake lulluɓe fuska, to a yaye shi a fuskokinsu, wannan fuskar tasu mummuna da suke lulluɓe ta da makirci su nuna su mutanen kirki ne. Wa inda zalik, a wannan lokacin, aiki zalika al-yawm, ranar alkiyama, wannan ranar, wa huwa yawmul qiyama, shine ranar alkiyama, sayahkumu Allahu bainahum, Allah ta'ala zai hukunci a tsakaninsu, wa huwa ahkamul hakimin, shine mafi hukuncin masu hukunci, wato duk wanda ke hukunci daga wajen Allah ya samu. Allah ta'ala yake faɗi, fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamah, ai su ƙyale kawai, Allah zai hukunci a tsakanin su ranar alkiyama. Walikai yutma'inu alqur'anu almu'minin alhaqiqiyyin, domin alqur'ani ya samu ya natsar da mu'minai na hakika, ya ba su wani garanti na samun nasarori min khatari haula, cewa wayannan munafikan duk abin da za su yi ba abin da za su yi nasara ba ne. Tufidu, Allah subhanahu wataala yana nuna mana, tu'akkidu hadhihi al-aya, wannan ayar na karfafawa. Me take karfafawa? Tana karfafawa fi akhiriha, a ƙarshen ta, bi anna Allah, da cewa Allah lan yaj'al lil kafirina majalan lil intisar, Allah subhanahu wataala bai sanya wani maɓuɓɓugin nasara wa kafirai ba. Kafiri nasara ba zai yi ba. Allah subhanahu wataala bai ba da damar da kafiri zai nasara. Aw tasallut ala almuslimin, ko ya samu sulta akan musulmi ba. Wa zalik haythu taqulu al-aya, a wannan ne za mu ga aya na cewa wala yaj'alu Allahu lil kafirina ala almu'minina sabila. Allah subhanahu wataala ba zai taba sanya wa kafirai su samu tasalladuwa da wata nasara ta dindindin a wajen mu'mini ba. To ta yi wasu sai ya ake ganin yau ga kafirai nan sun sajjala nasarori a ƙasashen duniya, an ka kalli ƙasashen musulmi, wa yake gaba da wani saboda Allah? Eh, ƙasashen musulmin ko kuwa ƙasashen musamman masu da'awar musulunci irin ƙasashen Larabawa ne, za ka samu dai yara ne, wasu yara ƙanana da wa'yancan ƙasashen kafiran suke iya jujjuya su yadda suka ga dama, sun sajjala nasarori a kansu. To me har radda wannan? Shi wannan yayi karo da wannan ayar ko ku a'a? Su wa'annan ne ba mu'minan na gaskiya ba, saboda Allah subhanahu wataala cewa yi wala yaj'alu Allahu lil kafirin, sai ya ce alal mu'minina sabila. Alal mu'minin, in dai da gaske ku mu'minai ne, to Allah ta'ala ba zai taba daura kafirai akan ku ba. Wato lokacin da mumini ya zama mumini na sosai, wannan ne za mu gani a jamhuriyar musulunci ta Iran, lokacin da suka tsaya tsayin daka cewan haƙƙinsu na mallakar makamashi.
Ɓangaren amfani da makamashi na nukiliya, ba wani wanda ya isa ya hana su. Ba irin barazanar da duniya ba ta musu da yaƙi. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗaya mutane biyar tare da mutum ɗaya plus one Jamus, haka suka dinga zama ministocinsu mutum biyar ga ɗaya shida na superpowers na duniya. Aka tsaya ana kwamawa ta diplomasiya da hujjoji da mutum ɗaya daga ƙasashen da suke ce musu ne masu tasowa, sai ga shi Iran ta yi galaba a kan wani. A daidai lokacin da kawai wallahi waya kawai za a yi ya dinga cewa sa, in Obama zai kira ɗaya daga cikin wannan manyan shugabanni, sa sa sa, me kake so a zartar? Amma wayannan mutanen suka tsaya kyam, sai da dole aka yadda da sharuɗansu da haƙoƙinsu, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya fusata wasu ƙasashen na musulmi. Sun yadda Isra'ila ta mallaki makami ma na nukiliya, makami, amma ba a yadda fasahar nukiliya wanda ana amfani da shi a jinya a yau. Duk wani abu na technology a duniya ba wanda yake bunƙasa irin wannan. Mu ma a Najeriya akwai yunkurin samar da wannan fa, kuma haƙƙi ne a ko'ina a duniya su samar da wannan. Amma don mai ƙasashen musulmi za su zama suna da wannan fasaha, ta yadda nan gaba abubuwa da yawa za su yi isfiyarin? A'a, dole wannan fasahar ta zama sai dai a ƙarƙashin jagorancin waɗanda ba musulmi ba, ta yadda ƙasashen musulmi su zama mabiya. Wayannan muminan suka ce ba zai yi ba. Sai wannan ayar ta haƙuƙi, Allah subhanahu wataala ya ce ba zai taɓa sanya kafirai su galaba su zama su suke nasara akan muminai ba, sai ga wayannan muminan sun zama. Kamar yadda za mu gani, 'yan matasa ne Hezbollah, Isra'ila da dukkan makamansu 2006 aka suka yunkura kan cewa sai sun tanɗe wayannan yara, suna ganin wannan 'yan ƙaramar ƙungiya ce. Amma sai da aka kwashe kwana 33 sun kasa komai. A ƙarshe sai ga Isra'ila tana roƙon dakatarwa. A lokacin ne suka fasa kwai suka ce wallahi wasu ƙasashen Larabawa ne suka ce duk asarar da aka yi muku za mu biya, don Allah ishaqu Hizbullah, haka suka ce. Sahaq shine kaman bulldozer ta zo ta taka ka, shine sahiq. Haka muke son ku yi wa Hizbullah. Ba son su. Sai zamana waɗannan matasan na Hizbullah, lokacin da Isra'ila suka sanar da Merkava, ita ce ta jaili na biyar, tankan yaƙi da a duniya ake takama da ita, ana ganin bullet proof ce, ba abin da zai taɓa ta. Sai mumini ɗan Hezbollah sai ya yi bismillah kawai ya saki kaltosha, sai ya fasa tanka. Ƙasashe wajen nawa da sun kai kuɗinsu, sun kai menene ake cewa jari, hannun jarinsa akan wannan, duk suka janye. Wannan ya sabbaba wa Isra'ila asara, asara ta ne tattalin arziki. Sojojinsu mafi yawansu suka haukace. Sai na ta yi fira da wani daga cikin sojojin, yake cewa matsalanmu shine da Allahnmu da Allahn Hezbollah duk sun goyi bayan Hezbollah. Yan jaridan ta ce, kana da hankalinka, ka sa abin da ya ce? Yes, I'm okay, I know what I'm saying. Ya haukace. Sai haka ne ya tafi ne, ya ce wallahi haka ne, wallahi haka ne, da Allah mu da na Hezbollah duk Hezbollah suka goyi baya. Wannan ne wannan ayar take aiki. Saboda haka ina tabbatar muku, idan kuka zama mu'minai, me sirrin imani da wulaya da yin amfani da hankali da riƙe duk wata doka da oda ta ƙasa. Yau da a ce wani zai zo ya nemi ya mamaye Najeriya, wallahi mu 'yan shi'a mu ne za mu kore shi. Saboda mu a wajen mu kishin ƙasa wajibi ne, ba wai rusa ƙasar muke yi ba, a kishin ta muke mu kare ta. Shi yasa muke jin haushin duk wani wanda yake so ya wargaza mana Najeriya.
Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka ƙi ɗaya waɗannan ƙasashen na Turawa, saboda su suna son su zaunar da ƙasashen su lafiya, amma suna cinno mana ƙungiyoyin ta'addanci a ƙasashenmu da wasu ƙasashen Larabawa da suke haɗa kai suna fitar da irin waɗannan ƙungiyoyin na 'yan ta'adda don su wargaza ƙasashenmu. Shi yasa muka tsane su. Mu a wajenmu, ƙasar nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ebe ta ya ba mu, wacce ita ce kasanmu da jikokin jikokinmu za su rayu a kai, wajibi ne a kanmu mu kare ta da dukkan abin da za mu iya yi. Wilaya ita ke san'anta mumini. Innama waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu. Wilayan nan abu uku ne aka ce. Su ai wayannan allazina amanu? Allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala wa ali Muhammad. Sai Allah ta'ala ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballah humul ghalibun. Wato shi wannan dan ƙungiyar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Allah ta'ala ya ce innama ya zo da adatul hasr, wanda malaman nahawu suke cewa idan kalmar ta zo tana togace duk wani wanda bai shiga cikin ta ba, cewa waliyanku Allah ne kadai, wa rasulu sai manzansa, sai allazina amanu. To a lokacin inda a ce wannan wilayar na farko damirin jam al-mukhatabin da aka ce innama waliyukum Allah, suwaye awwal mukhatabin bi hadhihi al-aya? Hum sahabatu rasulillah. Farkon wa'anda Allah ta'ala ya fara magana da su da wannan ayan su ne sahabban annabi da annabi yake karanta musu wannan aya. Innama waliyukumullah, majibuntanku kawai, shugabanninku kawai, wanda zai zama shi ne ke da sai a cikin rayuwarku Allah, sai wa wa rasuluhu, ku sai wa, sai allazina amanu. Su ai su wa'annan da ake magana da su ba su imani ba. A wa'annan sifan ɗaya daga cikin sunayen imaman Ahlul Baiti shine allazina amanu. A Qur'ani Allah yakan kiraye su da allazina amanu, saboda duk wani wanda ya yi imani, imani na hakika ba kaman su ba ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗaya daga cikin dalilan da yasa na fi kowa a cikin halittun Allah subhanahu wataala shine lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci kowa da komai daga ciki a alamin zarra, wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. To man huwa al-awwal allazi qala bala qabla ghayri? Sun ce bala. Yace to waye farko? Yace ni ne farkon wanda nace bala, summa anta ya Ali.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Farkon wanda ya ce bala manzon Allah, sai kuma Imam Ali shi yake biye shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce qul i'malu, ka ce musu su yi aiki, za ga sunan mu'minai a nan ma. Sayarallahu amalakum, Allah zai ga aikinku, ya rubuta lada da sakamako, da wanda zai yi shaida akan aikin ku wa rasuluhu wallazina amanu, da wanda suka yi imani. Su waye? Wanda ke nuna maka ba su aka ce su aikin ba, yadda Allah da manzansa ba da su ake ba, ana gaya wasu ne. To haka nan allazina amanu, saboda idan ka ce wa'annan allazina amanu su ne ake nufi da ku, qul i'malu fa sayarallahu amalakum, kum wannan kum din ya shafi wa'annan allazina amanu. A'a, su ‘yan kallo ne, su ne shaida akan wa, akan aikinku. Shi yasa da kamar sai a ce ku yi aiki za ku ga aikinku kenan. Akwai hikima a cikin wannan magana? A'a, so innan mu'minan Allah ta'ala yana magana wani lokaci akan kiraye su da mu'minai. Shi yasa duk da cewa Imam Ali shine wannan ramzin a cikin wannan aya, amma za ka yi amfani da sigatul jam'i dan ayi ishara zuwa ga sauran imamai.
Innama waliyukum Allah, waliyukum Allah ne, wa rasuluhu, da manzon sa, wallazina amanu, da wayanda suka iman. Zaka ce allazina yuqimuna salata, wayannan da ke tsayar da sallah, wa yu'tuna zakata wa hum raki'un, suke ba da zakka suna ruku'u. Malaman tafsiri, sababin nuzul, duk malaman tafsirai suka ce Imam Ali ne lokacin da ya sadaka da zoban sa yana halin ruku'u. Allah ta'ala ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu, wanda ya miƙa wilayarsa wa Allah da manzansa, wallazina amanu, da wayannan da suka imani. Imam Ali shine shugaban su da sauran imaman Ahlul Bait, fa inna hizballah humul ghalibun.
صلوا على محمد وآل محمد.
Yan rundunan Allah su ne masu nasara. Saboda haka abin da kake bukatan ka zama shine wilaya, ka zama da gaske cikin mu'minan, ka zama waɗanda kuka yi wilaya wa wannan abin da Allah ya ce, wallahi sai kun yi nasara. Wallahi ko mun karancinka sai saƙonka ya zama shine a sama, saboda saƙonka gaskiya ne. Ko ana ha maza ha mata, ka lura da yadda saƙon Ahlul Bait ya kutso ya fito. Lokaci ɗaya wani malami, Ayatollah al-Uzma Sa'idi al-Hakim, sai Sa'id Hakim, malamin abin nan, mahaifin malamin Sayyid Riyad al-Hakim, lokacin da muka kai mai ziyara a Najaf yake kawo mana wannan misali din da cewa wannan aƙidar idan da akwai lokacin da aka rubuta mata mutuwa ta masabin Ahlul Bait, to bayan waƙi a Karbala ne, saboda waƙi'an nan tana da waƙa'i ƙarshen ashabul kisa. Duk bayan ƙasa ba wani wanda za a ce jika dare ɗan manzan Allah, sai dai a ce jikan jika. Shi ne fa na ƙarshe a cikin ashabul kisa'i, shi ne na ƙarshe wanda manzan Allah ya lulluɓe su. Aya ta sauka cewa su ake son a tafiyar da dauɗa. Imam Hussein aka kashe shi, aka kashe ƴaƴayensa, aka ribace iyalansa, aka yi musu cin zarafi irin wannan. Amma ya zama na wannan saƙon koge zau yana nan daram a irin waccan duniyar ta azzalimai, irin wannan gwamnatocin waɗanda su ne da sunan musulunci na ƙarya. Shi yasa muka ce mu mun fi son irin waɗannan gwamnatin ta demokuraɗiyya wacce ta yadda da haƙƙin ɗan adam, yana da zaɓi akan abin da zai bi na bauta wa Allah. Amma wancan sai dai ka bauta musu, in ma Allah za ka bauta sai a sharaɗinsu, sai irin mahanga irin tasu. Irin wannan masu da'awar su kafa gwamnatocin musulunci a duniya da ɗana ba ma wa musulmin da kowa da kowa su kashe na kashewa, wai za su kafa musu gwamnati. Kun san wace irin gwamnatin suke son su kawo? Irin waccan gwamnatocin na azzalumai na mutum ɗaya, shine wuka, shine kotu, shine alkali, shine abokin shari'a, shine waye. Saboda haka ba majalisa, ba mataimaki, ba waye, zai iya fitowa sahu kamar yadda Hajjaj bin Yusuf Saqafi a matsayin shi ma na gwamna fa ya kasance idan ya waigo sai ya ce wallahi na ga wasu kawuna sun nuna, kuma ni ne mai tsinke su. Kawai ya kira shauni ya ce sahu biyu na bayan nan duk a gama da su, ba zuwa kotu, ba wani abu. Irin wannan gwamnatocin ne wai shine musuluncin. Irin wannan jabun wanda da shi suka hana musulunci bunƙasa a duniya. Aka yi amfani da sunan shi musulunci, gwamnatin musulmi ba gwamnatin musulunci ba, ba musulunci ke jagoranci, sai dai suna. Suna ne suka yi amfani da shi suka ci gaba da cin gajiyar musulunci. To irin wayannan mutanen Allah subhanahu wata'ala a yau da ya ce walan yaj'alillah lil kafirina 'alal mu'minina sabila, Allah subhanahu wata'ala ba zai taba daura kafirai su zama suna da sabil da wata nasara akan mu'mini ba. Wa huna yaridu hadha su'al, a nan ga tambaya, wa huwa hal anna al-ibarat al-akhira, Shin wannan ibarar da aka kawo ta ta ƙarshe tufidu adam intisaril kuffar alal mu'minin min haythul mantiq? Shin tana nufin kafirai ba za su yi nasara akan mu'minai ba ta hujjoji da dalilai ne kadai? Shine mantiq. Aw annaha tashmilu adam intisarihim, adam intisaril kuffar min an-nahiya al-askariyya aidan? Ko a'a, ya gane rashin nasarar kafirai akan mu'minai har ma a yaƙi. Walamma kanat kalimatu sabil da Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da ita, da yake kalmar ta sabil nakira ce, to kuma malaman usul suke cewa an nakira fi siyaqil nafi tufidul umum. Ka'ida ce usuliya, malamai sun sani. Idan aka zo da nakira a cikin jerin bayanin da ke nuna nafi, to yana ifadan umumi, gamayya. Wa anna tashmilu, saboda haka to wannan walamma kanat kalimatu sabil nakiratun ja'at fi siyaqin nafi, da yake wannan kalman ta sabil da Allah ta'ala yake alal mu'minina sabila, shi yasa za ga wannan tanwin ake ce mishi sabilan, ai tanwinin tankir malaman nahwu suke kiran shi. Ba za a sanya na kira ce sabil din ta zo kuma da siyaki na nafi, lan yaj'al, ba zai taba sawa ba, an kore. To tun da aka zo da na kira bayan an kawo jumlar da take da alaka da kore magana, to wannan na ifadan umumi. To addi ma'ana aman a ilimin malaman sanin usul tana bayanin ma'ana gamamme. Lizalik, don haka ne yufhamu min al-aya, ana fahimtar abin da ake nufi da sabil a wannan ayan, annal kafirina bil idafati ila adam intisarihim min haythu al mantiq ala al mu'minin, cewa kafirai tare da ba za su yi nasara ba akan dalilai da hujja ko da a tattaunawa. A lura da wannan littafin kusan shekara 30 da yan kai ne aka lujina ta malamai a kum almajiran Ayatollah al-Uzma Sheikh Makarim suka haɗu suka rubuta littafin da ishrafinsa. Ya ce har a mantik da hujja. Yau sai ga shi a hujja da mantiki mun ga yadda muminai suka yi nasara, ba su yi ba a wannan tattaunawa. An kwama, an kwama, amma ina hujjoji malam ya zama na ba abin da Amerika za ta iya da sauran ƙasashe na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, sai dai su sallam. Mantikin muminai shi ya galaba. Kuma mun faɗa cewa wallahi har a yaƙi ma idan mutane suna nan a muminai, to ba za a yi nasara a kansu, saboda Allah ta'ala da ya faɗa haka nan shine mahaliccin sammai da kasai, kuma wallahu ghalibun ala amri, Allah shi yake rinjaye akan lamarinsa. Saboda haka yake cewa dan haka kenan bai takaita da wannan ba, fahum lan yantasiru wa lan yastati'u ala wa lan yatasallatu ala almu'minin, ba za su taɓa yin nasara ba, ba za su taɓa ɗamfaruwa akan mu'minai ba, fi ayyin minan nawahi al-askariyya wa siyasiyya, a kowane ɓangare na yaƙi ne ko na siyasa ne, wasaqafiyya wal iqtisadiyya, na gogewa a rayuwa da tattalin arziki, bal wala fi ayi majalin akar, haka nan a kowane guri. Kama abin tambaya, muke ganin akasi a sauran ƙasashe mu? Wa ma nushahiduhu, ga ansa abinda muke gani min intisarin lil kafirin ala al muslimin, shin nasarar kafirai akan musulmai fil mayadin al mukhtalifa, a fagage daban-daban, innama huwa bi sababi anna al muslimin al maghlubin, saboda wa'annan musulman da aka yi rinjaye a kansu, lam yakunu liyumassilu fil haqiqa al muslimin, a hakikanin lamari musuluncin su na baki ne. Irin wanda manzo Allah yake cewa ya ati alam nasi zamanun la yabqa min al islam illa ismuhu wala min al qur'ani illa ramsuhu. Irin wa'annan suna ne kawai, musuluncin na suna ne.
Amma hakikanin koyarwar musuluncin babu a aikace. Al-mu'minin al-haqiqiyyin ba su yi kama da mu'minin hakika ba. Bal hum muslimuna nasaw adabahum, wayannan musulman nasau adabihim, sun maimta ladubbansu, wa taqalidihim, da al'adunsu da abubuwan da suka gada na al'imaniya, na imani. Wa takhallaw an mas'uliyatihim, sannan sun bar abubuwan da Allah ya daura musu, wa takalifin, da takalifinsu, mas'uliyar da aka ce su yi, ayyukan da aka daura musu, wa wajibatihim diniya bi suratin tama, da wajibansu na addini cikakke sun yi watsi da shi. Fala kalama anil ittihad. Don haka zaka samu musulmi Allah ya ce su haɗa kai, to ba su yi. Wa tadamun al-ukhuwa, da ƙarfafa juna na ƴan uwantaka, sai ga mutum ya sanya addini bisa sharaɗinsa. Sharaɗin ni ne aluja. In kuna son addini nasara, to ku bi ni. Idan ba ni ne aluja ba, to gwanda a rusa shi. Saboda shi ne aluja a sama. Mun san aluja? Kamar yadda ake karanta lokacin da muke karatun babbaku na gida ko ba sun ni ara alu baki lallan haƙuri alu lamara ha ƙarami, irin wayannan. To akwai inda ake sa aluja a lokacin mimun din arrahmanu, to aluja shi ne dogo, ka san kullum a sama yake, to shi dole ko da yaushe zama mai shi ne aluja, shi ne a sama. Don haka in za a yi addini za ka same su a cikin ƙungiyoyi daban-daban, na musulminsu, na shi'ansu da na sunansu, ƙungiyoyi daban-daban. Wani mutumin ya yarda cewa wannan tafiyar tana ƙarfafa mai abin da ya imani da shi, amma laifinsu don mai ba zan zama ni ne jigo a tafiyar ba. Wannan shine ananiya, shine abin da malamin madarasin akhlaq sai Kamal Haidar yake cewa ku yaƙi wannan tun kafin ku tafi sa'a. Yace idan ka yadda ananiya, san kai da san zuciya ya zama shi ke gaba akan hisabin abin da ka yi imani da shi, to za ka yi wahala banza a tsawon aikinka na tabligi. Muna da manya-manyan malamai waɗanda suke jigogi da suka ɗabbaka misalsali. Ɗaya daga cikin manyan malamai wanda aka yi shi a Najaf al-Ashraf, ya kasance yana da ɗalibai manya, sai bakon malami ya zo ba wanda ya san shi, sai na karantarwa a ɗaya daga cikin masallacin Shekul Ansari a gefe, ɗalibinsa ɗaya shi. Ashe shi yana zuwa ya yi karatun shi kamar misali daga 8 zuwa 9, so su kuma suna yin karatu ne daga 9 zuwa 10. Saboda haka mafi yawan lokaci zai sai shi ɗalibin su yi karatun shi ya tashi kamar 9 saura minti 10, don kafin wancan malamin ya zo ya tashi, kada ya zama ya shagalta karatun shi da nashi. Ran nan sai ya zama na malam ya yi je anguwa, sai ya ƙara so ya ga cewa yanzu a ce sai ya koma gida sannan ya fito karatu ƙarfe 9, to bari ya isa masallaci ya ɗan yi lazimi ya karatu kafin lokacin, saboda ya fi kusa da inda ya je anguwa ne. Yana zuwa sai ya saurari karatun wannan mutumin baƙo da ba a san shi a garin ba, da mai ɗalibi ɗaya wanda ba wanda ya san shi. Ya saurari kuma sai aka yi dace karatun da yake karantarwa ne wannan yake karantarwa. Sai ya ji yadda malamin yake bayani, ya fi shi bayani, ya fi shi fahimtar littafin. Sai ya ƙara kashe gari, sai ya ƙara zuwa da gangan. Yau dai sun yi karatu bayan wancan ya tafi, sai dai kwana 3 a jere na bibiyan karatun, ya tabbatar ya sami yaƙini cewa wannan malamin ya fi shi amfani. To a rana ta 4 sai ya sanar, bayan ya je sau 3, a ran nan ya sanar da ɗalibansa cewa yanzu an canza lokacin karatu, gobe ku zo daidai 8. Suna zuwa 8 saura minti 10, lokacin da malam yana zama, sai ya ce musu to na samu malamin da ni da ku muna da buƙatar ilimin.
Wanda ya fi na amfani, ku zo mu je mu roƙe shi ya karantar da mu wannan littafin. Ya ja ɗalibansa ɗuwu, aka je aka zauna wajen malam aka roƙe shi. Ya ce malam, ya ce a hidima ake yi, yadda na koyi littafin ban gane shi ba. Haka suka maimaita, dukansu suka zama gwaraza. Wannan ɗin tarihi yana maimaita shi da wancan malamin. Irin wa'annan hidindimin, wani lokaci na ji ɗan masanin Kano yana bayani akan wasu malamai tarihi a Kano. A Shehu ma a Bagauda an taɓa samu a nan abin nan menene a Kano akwai wasu malamai da aka yi su suma shigen irin wa'annan. Ɗayan su masanin littafin hadisi ne sosai, ɗaya kuma babba akan littafin fiqh. Tare suka yi karatu, tare suka yi ilimi. Sai zamanin mutane sun fi damuwa da ilimin fiqh, don haka in ana karatu ɗalibai sun fi zuwa can, ba sa ilimin hadisi. Don haka shi ɗalibansa ‘yan kaɗan ne. Rannan shi wannan malamin ya kai wa aboki ziyara, sai ya samu ɗalibai ‘yan kaɗan. Ya ce haka? Ya ce ai ka san mutane ba sa kimanta ilimin hadisi, don haka za ga ‘yan kaɗan ne ɗalibai. Ya ce to zan yi ƙoƙari ta yadda in ja hankalin mutane don ɗalibai su zo su karatu a wajen, amma ta wace hanya? Sai ya gaya wa ɗalibansa an cika, zai je wajen malam na Madawo. Bayan an cika ya ce daga yanzu za mu fara karatu da wuri saboda na sa littafin ilimi a wajen malam wane. Ya faɗi malam na Madabo, sai ya sa aka ɗaura mai sirdi, ya hau jakinsa ko alfadarinsa zai kama hanya. Zai je ne fa dukkansa tare suka yi karatu musu wasu ɗaya. Ya je kawai su yi mubahasan su, ba koyan karatu ya zo yi ba. Ɗalibai suka dinga ashe wani babban malami ne, yanzu an malam mashi muka ƙyale. Kafin ka ce kwabo ɗalibai duk sun yi ne, sun juya sun koma can, kuma shi musu haka don su amfana da abin da yake. Irin wayannan malaman wayanda su ba su sa addini sharaɗin su ba, addinin shine jigo, shi yasa kaga an daɗe a ƙasar nan ana addini ba rikici, babu matsala, mutane duniya su ta yi kyau. Kaga malami karatun shi ba wani karatu ba ne, ya zo daga karkara ya je ya yi karatun shi daga su ƙawa'idi, ahalari, ishmawi, Izziya, wani in ya yi girma ya zama risala, shi kenan malam ya naɗa shi a sa mai albarka, ya je garinsu ya zama jigo, ya tarbiyyantar da al'umma da wannan ƙaramin karatun nashi, inda balarabe zai magana bai ji. Saboda me? Saboda sharaɗin abin Allah da imani da abin da aka koya. Don haka ba a sa sharaɗin ɓangaranci ɓangaranci, a'a, ya za ka kewa musulunci hidima. Sannan ga me, ga kishin kai, za ka ga malam da kanshi zai tafi gona, zai nema wa kanshi abin ci da abin buƙata, baya yadda ya ɗaurawa ɗalibansa nauyi. Don haka zai iya gaya wa kowa gaskiya. Haka rayuwar ta dinga kasancewa. Amma za ka samu a irin wannan tarihin ana magana, na gani lokacin da muke karanta Alfiyat bin Malik muqaddimat, muna karatu, suke kawo wani baiti. To a cikin sharhin baitin ne magana ce ta darasi, wani malami ya ɗabbaka ta aikace. Yau yana limanci, gobe sai ya zo bai samu limanci ba, sai wani attajiri makocin shi ce malam me ke sawa wani lokaci? Ya ce ka sa harkar rayuwa ga iyali, nakan ɗan fita kasuwa. Ai akwai wata buƙata kawai a gaya mana, ba buƙata a ta liman. Sai liman ya ce mishi babban abin da nake nema a gare ka abu ɗaya ne, shine da Allah a taimaka min. Da kullum shine a tsawon gaba, kullum ɗan tsakuwa ɗaya in mun haɗu da asuba a dinga taimakawa a baya. Irin ɓangaren ƙasar ne ya ɗauko ya bashi. To an samu da an yi sati ɗaya kullum yana daurewa. A sati na biyu sai ya dinga dogewa liman, haɓa ya gaji da miƙa tsakuwan nan. Sai wani lokaci zai tsaya a tsahon baya don kar su gamu, ana idan da sallah ya sauri ya wuce.
Rannan na sai gamu da liman da wannan attajirin, ya ce ya aka yi haka? Ya ce to ai kayi ƙoƙari saboda tsakuwa ce, da a ce kullum bukatun gidana ne nake kawo ma la'alla da ka daɗe da gudu masallacin makilan ka bashi kenan. Baitin da suke kawowa suke cewa Aba Malik a cikin sharhin munada ne da yanda ake iya yin aikin shi ba tare da an yi hazafin shi kan shi me adatin nida din ba. Aba Maliki, ayya Aba Maliki, sai ce Aba Malikin la tas'al an-nas waltamis bikaffayka fadl Allah wallahu awsau falau su'ila an-nas turaba la'awshaku idza qila hatu an yamallu wa yamna'u. Aba Malik, ayya Aba Malik, shine mahallin shayi. Ya kai Aba Malik, la tas'al an-nas, yana mai nasiha, ya ce kakka dinga yawan roƙon mutane, waltamis bi kaffayka fadlallah, ka nema da kaffinka wa'annan hannayen naka, nemi falalan Allah da su, wallahu awsau, ai Allah yana da yalwa, wato nemi halal. Yace walau su ila nasu turaba, da a ce an tasa mutane ana ta roƙon su ƙasa, la'aushaku, to da yayi kusa iza qila hatu, kace da Allah ba ni wannan ƙasa, da Allah ne ko ma wannan ƙasa, ba ni, ba ni, to da yayi kusa an ya mallu su ji sun gaji wa yamna usi maka tawaye ta hana. Za gani alai ya ce akalu biddin aw akalu bi shafa'a, duk irin wayannan suna kiyayewa. So abubuwan da aka samu matsalar shine asalin shi kanshi wanda zai ba da tarbiyyar baya da ita. Faqidu shay la yu'ti. Wani lokaci kai ga mutum yana wa mutane tafsiri amma ko ya san fasiki ne. Akwai limani, na taɓa jin labarin wannan a wani babban gari, kowa duk wayan da ke zuwa har ma mun kowa ya ce wallahi dan iska ne, amma aka iya wai suna bi sallah amma sun yadda cewa fasiki ne. Tsakaninka da Allah ka sa wani ya zama shi ne jagoranka zuwa ga Allah, amma ka san baya da tarbiyya tsakanin shi da Allah, ya za a kai ka samu tarbiyya? Faqidu shay la yu'tihi, ka'ida ce ta hankali cewa wanda bai da abu ba zai iya bayar da shi. Kuma ɗaya daga cikin tasiri hatta na magana, idan dai manzo a ilimin tarbiyya da mahimmancin aiki da abin da za ka faɗa, wani lokaci wata mata ta zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da ɗanta. Na sha kawo wannan a zama daban-daban, ban sani ba anan ko a wani. Ta kawo ɗanta ɗan ƙarami ne wanda likitocin gargajiya suka ce yawancin dabinon shi ne yake ɗan damun shi, yana samun wani matsala a yawancin dabino. Sai ta zo da safe wajen ma'aiki tana son annabi mai nasihan kai ci dabino. Ta san annabi ne ya ce zai daina ko kuma ya rage. A lokacin sai annabi ya ce ki bari sai gobe da safe ki kawo shi. Sai gobe da safe ta kawo yaron, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga abin da mahaifiyarka ta faɗa, tunda an bincika cewa dabino na yi maka illa ka rage ci, ka ji ko? Sai ce to. Har za ta tafi sai ta kasa da wuya. Ta ce ya Rasulallah, ko akwai hikimar da jiya wannan dai magana ce kawai, jiya ba a faɗa ba sai yau. Ta kasa gane. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da kika zo na riga na ci dabino a rana, ce ba zai yi na ci in hana shi ci ba, shi yasa yau da na san zan hana shi cin dabino sai ni ma ban ci ba.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan yana so ya gaya maka irtibati da alaƙa tsakanin mai faɗa da mai ji. Idan dai ba wasan yara ba ne, ba abin ya koma kamfe na siyasa ba ne ko neman suna ba ne, in dai da gaske saƙon ne ake son a isar domin ya yi tasiri, to ya kamata mai isar da saƙon ya yi ne, ya fara da mai da kansa. Imam Ali ke cewa man nasaba nafsahu lin-nasi imama falyabda bi ta'limi nafsi qabla ta'limi ghayrihi. Wanda yake son ya sa kansa ya zama limamin mutane, ya jagorance su zuwa ga shirya, To ya fara koyar da kansa kafin koyar da waninsa. Ire-iren wayannan idan suka haɗu, muminai suka yi yawa, ya zama na ta hanyar tarbiyyarsu, to gaskiyar lamari lokacin da imani ya zama shine ya ratsa, shine jigo. Abin da kake na addini baka koya, saboda mushkilar shine Hausawa suka ce zama da maɗaukin kanwa yakan kawo farin kai. Wani lokaci sai tasirantuwa da irin wa'annan ya sa duk ƙungiyoyin suna kamanceceniya na addini. Wannan sifan akwai ta a can, saboda haka sai ɗan nan ɓangaren tare da bambancinsu. A duk inda ka je masu addinai a Najeriya za ka samu wannan rashin yin aiki da kallon haƙiƙanin me kake yi, hadafin aikinka ne, imaninka da aƙidar da kai ne, za ka same ta a matakin farko. Mafi yawan abin da ke bunƙasa tafiya, ikhlasin jagororin da suka samu imani da ita da mabiyan farko waɗanda suke da ikhlasi a wannan tafiya ɗin. Duk yawan waɗanda suka karɓi tafiya, idan dai ba su da wannan imanin, ba su da irin wannan ikhlasin wanda ya ratsa su, to tafiyar su ba ta karko, wargajewa take yi. Irin wannan ne Allah subhanahu wataala ya taimaka wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya zama ne ya samu sahabbai mukhlisai na farko farko waɗanda suka yi ɗan tsayin daka, suka jajirce. Ka samu mutum ya karɓi kalma, duk abin da za a je a dawo ba zai sallama ba, irin su Bilal Habashi. Wani irin juya shi ne ba a yi ba ahad, duk abin da za a yi mai, duk azabar da za a yi mai, duk to duk wanda suka karɓa a lokacin nan za ka samu ɗaiɗai ku da suka dinga zuwa, kuma mafi yawan su ba 'yan gata ba ne, wayanda suka fi kowa shan wahala, irin su Abu Zarr Gifari da ire-iren wayannan jaruman wayanda za ka samu tarihin musulunci yana cike makil da su, sun ba da kansu ne ga imani da abin da suka imani da shi, kuma duk abin da yanayi ya canza in ba su canza ba, ba su yadda canjin al'umma da inna rududu an tafi nan ɗu sai su masu ce ɗu su karkakar. Saboda me? Saboda sun karɓi saƙon ne da ikhlasi, sun karɓi saƙon ne da me? Da sadaukarwa, kuma suna jin cewa wannan saƙon in ba su kai gaci ba shi ne mai wa abu rabbaka hatta ya ake yaqin. To su ne suka yi asara, saboda duk wahalar da kai ta zama ta banza. Amma lokacin da ka yi iman da wannan saƙon da kake riƙe da shi shine gaskiya, kuma ka tsaya tsayin daka a wajen ganin sai ka isa, wato sai ka mutu a kai ba tare da ka fanɗare a kai ba, to kai ne kai nasara. A nan gurin malam yake cewa ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ake samun matsala shine samun musulmin na haƙiƙa. Wa'annan musulmin wa'anda ba su kiyaye haƙiƙanin imaninsu ba, bal hum muslimun nasu adabihim wa taqalidihim imaniya. Su musulmai ne amma sun manta ladubbansu da koyarwarsu, taqlidojinsu na imani, wa takhallaw an mas'uliyatihim, sun bar abubuwan da Allah ta'ala ya sa shi aikinsu ne, mas'uliyarsu ne, wa takalidihim wa wajibatihim, da abin da aka kallafa musu da wajibansu addiniya bi suratin tamma na addini gaba ɗaya. Fala kalama anil ittihad, sun yi watsi da haɗin kai, wa tadamun al-ukhuwi al-ukhuwat al-islamiyya bainahum, da ƴan uwantaka na musulunci a tsakaninsu. Wala hum yaqumuna biwajib al-jihad bi ma'nahu al-haqiqi, ba sa jihadi da ma'anarsa ta haƙiƙa ba ma'anarsa ta ƙarya ba, saboda jihadi ma'anarsa ba yaƙi ba ne, ma'anarsa juhud, miƙa duk abin da za ka iya don ɗaukaka kalmar Allah. Me jihadin nan wani lokaci da dukiya za ka yi, wani lokaci da ilimin ka za ka yi, wani lokaci da me, wani lokaci haddaran kama. To ba sa yi. Kama lam yubadiru ila iktisab al-ilm alladhi awjabahu Allah, awjabahu al-islam waja'alahu farida ala kulli muslim wa muslima, kama yadda wasu Gaggauta wajen neman ilimin da musulunci ya wajabta ba, ya sanya shi farilla akan kowane musulmi namiji da mace. Wada'a ila tahsilihi wa talabihi, ya nemi mutane su nemi ilimi a duk inda yake, min yawmil wilada hatta sa'atil wafat, utlubu al-ilma min al-mahd ila al-lahd, tun daga ranar haihuwa har lokacin mutuwa. Haisu qala an-nabi utlubu al-ilma min al-mahd ila al-lahd, ku nemi ilimi tun daga ainihin zanin unguwar zomana har ya zuwa kabari. Walamma asbahu hakaza, lokacin da musulmi suka zama haka, faqad istahaqu an yakunu maghlubina lil kuffar, to sun cancanci kafirai su nasara a kansu. Wa qad istadalla jam'un, to wasu malamai daga fiqihai sun kafa hujja bi hadhihi al-aya ala anna al-kuffar, akan cewa kafirai la yumkin an yatasallatu ala al-muslimin al-mu'minin, ba za su iya sallatuwa akan musulmai mu'minai ba, minan nahiyatul huquqiyya wal hukumiyya, ko a haƙƙi da hukunci ba. Wa nazaran lil umumiyya al malhuza fil aya, to mun kalli cewa wannan ayan ta game abubuwa da yawa ne, la yastab'idu an tashmilu al aya hadha al amra aidan, to za ta iya yiwuwa ta shafi wannan ma. Wa mimma yulfitu an-nazar fi hadhihi al aya, abinda ke jan hankali za a iya kallon shi a wannan ayan, huwa ta'biru an intisar al-mu'minin bi kalimat al-fath. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya tashi magana akan mu'mini sai ya ce sun yi fatahi, inda Allah yake cewa allazina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum, sai ce fathun. Amma da aka zo kafirai ya ce wa in kana lil kafirina, sai ce nasibun. Ya ce can gurin an bayyanar da nasarar muminai da fatahi. Allah subhanahu wa ta'ala abbarat bainama abbarat al-aya an intisar al-kuffar bi kalimatin nasib, amma da aka zo magana akan nasarar kafirai sai aka ce nasib, wato rabo. Wa huwa isharatun, wannan ishara ce ila anna intisar al-kuffar, kan cewa samun nasarar kafirai innama huwa nasibun mahdudun wa za'il, wani rabo ne iyakantacce mai wucewa. Wa annal fatha wan nasr an-nihai huwa lil mu'minin, amma fatahi da nasara ta ƙarshe wannan ga mu'minai ce. Aya ta gaba Allah subhanahu wataala aya ta 142 take cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila muzabzibina bayna dhalik la ilaha illa wala ilaha illa wa man yudlil Allah falan yajid lahu sabila. Laqad waradat fi hadhihi al-aya khamsu sifatin lil munafiqin. A wannan ayan Allah ta'ala ya ambaci sifofi biyar na munafikai a cikin magana takaitacciya. Na ɗaya, inna haula, cewa su wayannan munafikan li ajli tahqiqi ahdafihim ad-dani'a, saboda cimma hadafin su kaskantacce, yatawassaluna bil khud'a wal hila, suna bin hanyar amfani da yaudara da makirci, hatta annahum yuriduna ala hasbi zannihim, har suna so ta hanyar zaton su an yakhda'u Allah ta'ala aidan, suna tsammanin da suke yaudaran mutane amma Allah za su iya yaudaran su, haka zukatan suke nuna musu. Walakinnahum, sai dai cewa su yaqa'una fi nafs alwaqt, suna aukawa a nafs alwaqt a daidai wannan lokacin, wa min haythu la yash'uruna fi hibali khuda'atihim, suna aukawa cikin tarkon wannan yaudar tasu wa makrihin da makircinsu. Iz hum, don cewa su li ajli iktisadi sarwatin madiyya tafiha, dan suna neman su samu wani dukiya mara kima, yakhsuruna thawab al-kabira al-kamina fi wujudihim, suna rasa lada mai girma a cikin samuwarsu. Allah ta'ala ke cewa innal munafiqin, lalle su munafikai yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah, wa huwa khadi'un Allah, alhali Allah yana mayar musu da yaudarar su a kansu. Wa yustafadu at-tafsir al-mazkur a'la, muna iya fahimta daga tafsirin da muka bayani a baya bil waw, lokacin da Allah ya ce wa huwa Wannan wawu din ana ce mishi wawul hal. Wal halu bil wawul haliyal warida ma ibaratu wa huwa khadi'uhum. Allah ne ke alhali Allah ne ke mayar musu da makircin su da khud'ar su. Hunaka qissatun mashhura mufaduha, ya ce ga wata kissa nan, wani malami yana son yi tambihi wa wani ɗan kasuwa ga abin da take kunsa. Anna ahlul akabir, ɗaya daga cikin manyan malamai, kana yansa wa ahlul hirf min muwatinihi, yana ƙoƙarin yayi nasiha wa wani ma'aikaci ɗan kasuwa wanda yake harkokin ciniki daga ma'abota rayuwarsu a garinsu, da an yantabihu likai la yakhda'ahum al-musafirun al-ghuraba. Yace ku faɗaka kada 'yan ƙauye matafiya su zo su cutar da ku, su yaudare ku. Faqala ahaduhum, sai ɗayan su ya ce kaifa yumkin lil ghuraba al-busata, ya zai ga baki, mu muna 'yan birni waɗanda suke masu ƙarancin hankali da wayewa, allazina la yarifuna shay'an an wada'il madina wa ahliha, ba su san komai kan birni da ma'abota birni ba, an yakhda'u ahlul hirf fiha, su iya yaudaran 'yan kasuwan cikinta, na hannu ko masu sana'o'i, na hannu bi maqdurina khuda ulaik. Yace ai sai dai mu yaudare su, ba dai su su yaudare mu. Ulaika al-ghuraba muni. Fa ajabahum, sai malai an sami shi bi anna qasdahu, abin da nake nufi min al-inkhida'i ahli al-harf fiha, abin da nake nufi da a yaudari masu sana'o'i da 'yan kasuwa a ciki nanu a cikin wannan, huwa hadha al-ma'ana, shine wannan ma'ana, ai an tanalu min ha'ula'i sarwatun tafiya, lokacin da kuka yaudari ƙauyawa da suka zo kuka ha'ince su, za ku samu 'yan dukiya kaɗan, amma bayan kun tafi ba me kuka yi asara a ranar lahira? In ka cuce shi ₦10, ₦10 lahira ka san irin kimarta, da kai da shi waye cuce wani? Kai a zahiri kana ganin kai ka cuce shi, amma in an je lahira na farko 10 nan ka manta ma ka kashe ta, ba ka da buƙatar ta, amma shi za ka ba shi ne lokacin da me, lokacin da ko dai kana da zarlan kuɗin a kwasa, saboda lokacin nawa ba kuɗi ba ne, ladanka ne za a ƙiba a bashi. Shi kuma la'alla dama ɗan kaɗan yake buƙata na ƙarin lada ya haye, kai kuma da an baka da wannan ladan da kilan ka haye, amma tun da an zabtare maka dole sai an isar da kai ina, wa iyazu billahi, ƙarshen ta jahannam. Yace abin da nake nufi kenan, ai an tanalu min haula'i sarwatun tafiya, ku samu wata dukiya kaskantacciya a wajen wa'annan bil khuda, ta hanyar yaudarar su, wa tafqidu bi zalika sarwatul iman al azima, ko kuma da wannan ku rasa wannan arzikin mai girma na imani. Abu na biyu daga cikin sifofin munafukai, innal munafiqina ba'iduna an rahmatillah, munafukai sun yi nisa daga rahmar Allah. Walidhalik, dan haka ne, fahum la yatalazzazuna bi ibadatillah wa taqarrub ilayhi, ba sa jin daɗin bautawa Allah da kusanci da Allah. Akwai hatsari mutum ya zama yana bauta ya kosa, kana munajati, ana du'a kuma yadda kai, amma duk ka gaji, wannan yana karanta a hankali, ya kosa zauki da jin daɗin wannan ganawar da yake da shi a wannan yanayin babu. Yana cikin sallar shi ya kosa, komai zai yi na ibada ka ji a gaggauce, test ɗin ibada baya ji. To a nan gurin ya kamata mutum ya yi faɗa da zuciyar shi gaskiya, akwai inda aka samu matsala. Gani ga Allah subhanahu wataala ya kamata ta zama yana sa maka kwanciyar hankali, duk wani abu na ibada ya zama yana sa maka jin daɗi. Kakka yadda musamman abin da ya zama farali na ibadoji ya zama kana yin su cikin halin ni'asu. Shi yasa yake cewa ba sa jin lazza da jin daɗi. Wa yadullu ala zalika annahum hina yuriduna ada as-salat, abin da ke nuni akan wannan lokacin da za su ba da sallah, yaqumuna ilaiha wa hum kusala, Za su zo wajen sallah suna Allahu akbar, kama an matsa mishi. A nan ne muke cewa kakka gina ɗanka akan irin wannan. Yana daga cikin tarbiyya. Wasu za ga yaro Allah bai farlanta mishi ba. Kwarin ko ana son kai ma mutum tarbiyya ya koyi sallah ce yana ƙaramin nan, to amma kada ka mayar da shi kai a lokacin da sunni taklifin shi bai kai ba. Da sassafe akwai iyayen da har watsa ruwa suke wa yara, ko ya sa shi ibada. A ƙarshe ka sanya mishi kin ibadar sai yana ƙarami. Ana son ne ya zama na ibadar ka sanya mishi jin test ɗinta, jin daɗinta, ya zama mutum yana isa zuwa ga Allah ne, yana bautawa Allah ne ta hanyar jin daɗin bautar. Amma lokacin da kai kake azabtar da shi, babu nishaɗi a cikin bautar, yana cikin jin daɗin baccin shi, Allah bai wajabta mai ba a lokacin cewa sai ya tashi. Wani lokaci har babba ma ba inda shari'a ta ce dole sai ka tashe shi, saboda rufe alƙalam, an ɗauke alƙalami ga wa? Ga mai bacci. Kuma kai ba takalifin ka ba ne, ai na aka ce dole sai ka tashe shi. Akwai mutumin da kana tashin shi yana tsakiyar bacci, in kai shi ya tsara shi kenan sai jinin shi hau. Kuma lokacin nan ma muwaffi kilan akwai sauran lokaci, kai kana son ka fara da farko, ɗan ƙaramin yaro bai daɗe ba kilan da kwanciya, bam bam akwai mai duka, yana sallan munafukai, ya zo girma yana yin irin wannan. Su ba a son tarbiyya hatta ta sallah ya zama da irin wannan tsanantawa. Mustapha yar Imam Khomeini take cewa wani lokaci mun zo da ɗanmu gida, mun kwana a gida da mu da iyali, sai muka samu kanmu a wannan lokaci ɗin. Imam ya ganni zan tashi ƴata kasarsa irin wannan asuba yadda muka saba musu a tare. La tangis alaiha nawmuha, kake cutar da yarinya ki hana ta baccin ta, baccin tana da lokaci, in baccin ta ya isa sai ta sallar ta cikin nishadi, saboda bata kai sunnin taklif ba. Sai ta ce sai ta lura da ya lallai fa yanayin tarbiyyar da Imam yake mu ba da wannan, shi bai tsananta mana da wannan ba, shi yasa muka tashi da shauƙin ibada. Amma mafi yawanci wasu iyaye masu tsanantawa, kaga yaro an kai shi tahfiz, ya tashi tun safe an kai mai abinci, gaba ɗaya shekarun da Allah ta'ala ya bashi na wasa an kashe. In ya taso daga makaranta sai a yi tazarci, ya zo a gida a galabaice, babu lokacin karatu, shi bai zama ƙwararre a na bokon ba, bai zama ƙwararre a wancan hadda ba, bai zama ƙwararre a can ba. Wasu suna sha'awa mu ma mabiya masa na ahlul ne koyi da irin wannan karatu. Yawan lodi ba shi yake mai da mutum malami ba. Ɗaya daga cikin abin da yake bunƙasa ƙwaƙwalwa yaro a bar shi a lokacin yarinta ya more wa ƙuruce shi. Wannan 'yan wasannin da kaga yaro yana yi tana bunƙasa ƙwaƙwalansa sosai. Lokacin faraga, sannan karatun ka raba mashi, kakka yadda ya zama ana mai lodi. Hatta irin yanayin da ake jera karatu a Afirka haka suke a Turai da sauran ƙasashe. Kaga yaro jakar da aka loda mai mani littafi ya ishe shaka suke yi da ƙarfin tsiya. Za a lura da yaro, wannan yaron wani abu ne zai fi ƙwarewa a kai, sai a ƙarfafe shi a wayannan abubuwa. Saboda haka sai ka ga mu har yanzu ba wani ilimi, har yanzu me muka kera, me muke yi? Malam Nura ce sai roba. Saboda haka har yanzu a yanzu mu muna son ya zama na tsarin mu na tarbiyya wanda imaman Ahlul suka tsara, mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka shi a yanayin tarbiyyar yaran mu, domin a cikin wannan din insha Allah akwai waraka. Insha Allah za mu tsaya a nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.